Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiyar Lamari kashi na 8. Ya za a yi kana shirin auren ya ka koma hangen ƙanwa? Wannan wani irin shashanci ne a tsagwaron wautanka? Me shaiɗan yake son kitsa maka? Ka auri ya ka yi soyayyar waje da ƙanwa, to ka fita harkar Munira tun ban ci maka mutunci ba. Shashashan banza, alhakin ƙiyayyar da kake nuna mata ne yake bin ka. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka ƙi abu ka ƙi shi kaɗan, saboda zai iya zama abin son ka. Ina sake jan kunninka da babban murya, wallahi ka kiyaye ni, na gaya maka. Jikinsa a sanyaye ya miƙe ya fita. Bayan Momi ta fita sai yanzu ya gano babban kuskuren da yake so ya tafka. Allah ya so shi da mahaifiyarsa ce ta fuskance shi ba wani ba, balle a baza labarinsa a duniya. Ya sani ita uwa ce, ba yadda za a yi ta so sirrinsa ya bazu a duniya. Idan haka ta kasance, ita ta ɗauko wuƙa ta daɓa wa kanta, saboda abin alheri ake yayatawa ba sharri ba. Jikinsa a sanyaye ya bar gidan, ya sha alwashin addu'a da roƙon Ubangiji ya yaye masa sonta a zuciyarsa, don addu'a ta fi komai. Cikin dare Mami ta dawo daga ɓangaren Abbansu, za ta ɗau sleeping dress ɗinta, kasancewar a can take kwana. Kuma tsaf a ranar ta manta ta siyi sabuwar sleeping dress, tana son yin ado da ita a daren ranar. Mamaki ya kama ta da ta jiyo shashshekar kuka a daidai ɗakin Munira. Ta tura ƙofar ɗakin da sauri. Munira ta tura diary ɗinta da hoton Ammar a ƙarƙashin filo, sannan ta yi ƙoƙarin share hawayen fuskarta. Da sauri Mami ta ce, "Bar abinki, ba sai kin yi wahalar gogewa ba, tashi zauna mu yi magana." Munira jikinta a sanyaye ta miƙe zaune. Mami ta dube ta, gaba ɗaya idonta ya kumbura suntum. Mami a gabanta ya faɗi, ba dai tsawon lokaci Munira take cikin wannan yanayin ba, idan dai kuwa haka ne tilas ne zuciyarta ta taɓu. Mami ta dafa ta, "Munira, ni a matsayin mahaifiyarki nake a gare ki, ina so don Allah ki gaya min matsalarki, kada ki ce min babu, don faɗar hakan ƙarya ce zahiri." Tsawon lokaci Munira kuka take yi a kafaɗar Momin. Momin ta rasa yadda za ta yi da ita, ta ƙi gaya mata matsalarta kuma ta ƙi ta yi shiru. Wani tunani ta yi, da sauri ta jeho mata tambaya, "Ko ke ma auren kike so?" Da sauri ta girgiza kai kafin ta yanko ƙarya ta faɗa mata, "Mami, ba komai, haka kawai ni ma na tsinci kaina cikin wannan yanayin." Mami ta girgiza kai, Idan jikina duk kunni ne Munira, ba zan amince da wannan shafcin gizon ba, tunda kin kasa gaya min ko menene, Ubangiji ya yi mana maganin matsalarki. Tashi ki koma ɗakin 'yar uwarki, na daina barin ki ki dinga kwana a cikin matsala. Ki bar ni a nan," ta ce cikin sanyin jiki. Momi ta girgiza kai, "Ba zan bar ki ba kin gama kwana ke kaɗai, don ba so nake a wayi gari a ga babu rai a tare da ke ba. Ya kamata kuma koma mai ya samu bawa ya dinga mayar da al'amarinsa ga Allah, ba ya dinga sanya damuwa a cikin ransa ba, ya zo yana damunsa. Yanzu da wannan kukan da kike da sallah kika yi ko karatun Ƙur'ani, da tuni kin ji sauƙin zuciyarki." Har ɗakin Munira ta raka ta, sannan ta koma ɗakin Abba da alƙawarin sai ta binciko matsalar 'yar tata. Shirye-shiryen biki ya kama gadan-gadan, don dole hakan Munira ta zage take ta shirye-shirye. Sun fitar da anko na gani na faɗa ita da 'yan uwanta, duk da amarya tana kukan ba ta son bidi'a a bikin nata, amma suka kafe akan tilas ko ba a yi komai ba a yi sister event da mother's night. Da ta amince, kasancewar duk mata ne zalla, hatta masu hoto duka mata ne, wannan kam ta yarda. Yau saura sati guda biki, hakan ya sa gaba ɗaya dangi sun kacame da hidimar biki. Munira komai take yi Mami na hankalce da ita. A yanzu kam ta yarda ko ma menene yake damun 'yar tata mai girma ne, saboda yadda take rama daga tsaye tamkar ana tsotse ta. Abin ya dame ta gudun afkuwar wani ciwo mai girma ga 'yar tata. Abba ne a ranar ya kira ta, saboda haka kawai ya ji yana tausayin Muniran. Tambayar ta yayi ba ta da matsala, ta ɗaga masa kai saboda ya wadata ta da komi. Kusan duk kayan da aka yi wa amarya an yi mata, sai dai bambancin kala. Har idan Ammar ya zolayi Abban akan me zai yi mata ita ba akan ya zai yi mata ita ba amarya ba, yakan ce ita ya dace ya yi wa ma tunda amarya ita shalele ce. Akwatuna 10 cif aka shaƙe mata su da kaya masu tsada da kyau. 100,000 Abba ya sake dunƙulawa ya bata. Cikin matuƙar farin ciki ta karɓi kuɗin, saboda akwai abubuwan da bata ƙarasa ba. Ta yi godiya sosai, faɗi take, "Abba na gode, Allah ya ƙara buɗi." Abban ya yi murmushi, "Ba komai autata, kullum fata na na ganki a cikin walwala da farin ciki. Ki cire wannan damuwar daga ranki, idan ma tunanin rabuwa kike da 'yar uwarki ki ɗauka tamkar ba ku rabu ba.
Ko kullum kike so za ki iya zuwa, tunda layi ɗaya ne ya raba mu da su. Na fi so kullum na ganki cikin walwala, kin ji autata? Ta ɗaga kai. Insha Allahu Abba. Yauwa, tashi ki je, Allah ya yi miki albarka. Ta miƙe jikinta a sanyaye ta fice. Abba ya ja ajiyar zuciya, yana son zuri'arsa fiye da komai a rayuwarsa. Sam ba ta lura da shi ba bayan fitowarta daga falon Abban. Ammar ne shi da abokinsa Auwal a tsaye, har ta shige ta ji Ammar ya kira ta da sunan da ya raɗa mata. Ke mara kunya. Ta juyo tana kallonsa cikin tsagwaron raini ta ce, ba sunana kenan ba. Ta faɗa tana murguɗa masa baki don al'amarin Ammar ɗin ya fara isarta. Baki ya saki yana kallon ta haɗi da ware ido alamar mamaki. Ke da ni kike? Auwal da ya shagala da kallon kyakkyawar halitta ya ce, haba Ammar, kai ma dai akwai son rai, idan ba haka ba ya za a ka kira wannan kyakkyawar yarinyar da wani suna mara kunya? Wuce kin ji 'yar beauty, ko abokiyar wasan ka ce? Ammar ya watsa mata harara. Wuce a nan. Da sauri ta wuce ganin fuskarsa babu alamar wasa, zai iya marinta kamar yadda ya ce. Abokinsa Auwal ya mayar da kallonsa kansa. Ammar, I'm serious, na ga matar aure yau, na yi gamdakatar. Ammar ya saki tsaki, Allah ya kyauta, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi, to da mijinta. Auwal cikin matuƙar jin haushi ya ce, ban gane da mijinta ba, da mijinta kamar yaya, matar aure ce? Ammar ya ɗaga kai, haka na gaya maka, saboda haka ka tsaya a iya yadda kake, ba na son ka kula ta. Auwal ya bi shi da kallon mamaki saboda a matsayinsa na ɗa namiji ya hango tsagwaron kishi tattare da abokin nasa. Ya ce, ban gane ba, kana nufin son ta kake, za ka yi ta biyu da ita ko me kake nufi? Ammar ya watsa masa wani kallo, kai baka da hankali, ka taɓa ganin mutum yana auren ya da ƙanwarta? Auwal ya taɓe baki kafin ya ce, shi na gani, to idan ba haka ba me zai saka ka ce min tana da miji? Cikin ɓacin rai ya dakatar da Auwal ɗin don ya lura so yake ya harbo jirginsa, don haka ya sako masa wani zancen daban. Dama zancen shirye-shiryen biki suke yi. Munira kuwa tana shiga gida ta samu 'yan mata suna ta practicing ɗin wata rawa da suke so su yi. Ta zauna jugum tana kallon su, sam ita ba farin ciki take yi ba kuma ba baƙin ciki take yi ba. Cikin wani yanayi ta tsinci kanta. Duk da ƙoƙarin son fitar da Ammar daga zuciyarta, hakan ya gagara, sai dai takan yi ƙoƙarin matuƙa wajen kawar da hakan a gaban jama'a. Daren ranar, cikin dare bacci ya gagari idonta sakamakon tunani da ya addabi zuciyarta. Gidan nasu ba a fara baƙi ba, su Aisha ne dama, kuma yau da suka gama rabon invitation card suka je gida za su dawo. Hakan ya sa ita kaɗai ce a ɗakin nata, sai juyi take a kan gado. Tunanin Ammar ya damu zuciyarta. Da kam sakamakon baƙin takan samu ta runtsa. Cikin wani hali take kallon hoton Ammar tana hawaye. Ta ɗauko diary ɗinta ta yi rubutu layi biyu kacal. Zuciya ta gaza kawar da tunaninka sakamakon son da ya yi min dabaibayi. Duk da ƙoƙarin da gangar jiki ya yi don aikata hakan, na sani na rasa ka har abada. Ta yi bracket ɗinta ba tare da ta saka suna ba. A haka idonta fal hawaye bacci ya ɗauke ta ba tare da ta ɗauke hoton da diary ɗinta ba. Mami yau ma kamar kullum ta zagayo duban yanayin da Muniran take ciki kamar yadda likita ya bata shawara. Ƙofar ɗakin a buɗe take, hakan ya sa ta tura ta shiga a hankali. Bacci ta same ta tana yi. Karab idonta ya sauka akan hoto da diary ɗin. Cikin matuƙar mamaki ta saka hannu ta ɗau hoton. Gabanta ne ya faɗi ganin fuskar Ammar ta bayyana a cikin hoton. Yau abin da take zargi ya tabbata. A hankali ta ajiye, ta ɗau diary ɗin ta fice a hankali. Jikinta na rawa ta buɗe ɗakinta ta shiga. A bakin gado ta zauna ta buɗe diary ɗin, hannunta na rawa. Sosai ta zaro ido ganin abubuwan da take karantawa a cikin diary ɗin. Duk wasu kalmomi da ta yi amfani da su ta karance su tsaf. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba. Gumi ya jiƙe ta sharkaf har ta rasa tudun dafawa. Ta rasa mai ma za ta aikata. Tsawon lokaci tana zaune a gefen gado har sun da Abba ya gaji da jiranta ya bugo mata waya. Jikinta a sanyaye ta miƙe ta tafi amsa kiran Abban. Har asuba Mami ta rasa mafita, ta rasa wadda za ta tara da wannan cakuɗaɗɗen al'amarin. Abba ya lura da yadda Mamin ta canza gaba ɗaya, jikinta a sanyaye take. Haka yasa bayan sun idar da sallar asuba ta gaishe shi, ya jeho mata tambaya, "Mami na, me yake faruwa ne?" Sakin ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Al'amarin mai girma ne Abba." Ya zaro ido, "Kamar me Mami?" Nan ta shiga faɗa masa, shi kansa ya shiga shock sosai har bai san sanda ya zara ido ba. Ya ce, "Duka yaushe aka yi haka?" Mami ta zara diary haɗi da nuna masa.
Abba ya karanta duk wani kalmomi da suke cikin diary ɗin, shi kansa da yake namiji sai da abin ya kaɗa shi. Ya shiga jan addu'o'i a zuciyarsa. Mami ma tsawon lokaci tana kallonsa, da alama ta hangi tashin hankali a cikin ransa. Zuwa can ya numfasa ya ce, "Na rasa mafita, Mami." Ta ɗan gyara zama kafin ta ce, "Ni Abba ina ganin why not ka samu Ammar da zancen mu fuskance shi, dama can suna soyayya ne, saboda sai yanzu nake ganin wasu abubuwa. Idan har ya faɗa mana dama suna son juna, abu ɗaya za a yi kawai, a janye maganar aure da Muniba a mayar da shi kan Munira, tunda ita Muniba sam ba ta da matsalar zuciya." Abba ya ɗaga kai, "To sauran dangi ta yaya kike tunanin za mu fuskanci matsalar?" Mami ta girgiza kai, "Ba ma tunanin akwai wata matsala tunda uwa ɗaya uba ɗaya suke. Muniba kuwa na san tana son 'yar uwarta, ba za ta so ganinta a cikin wahala ba." Abba ya ɗaga kai, "Haka ne, Allah ya kyauta." Kiran sallar asuba shi ya farkar da Munira daga bacci. Ta tashi cikin matuƙar mamakin nauyin baccin da ta yi. Idonta ya kai kan hoton Ammar, sai dai gabanta ya faɗi ganin bata ga diary ɗinta ba. Ta shiga neme-neme amma sama ko ƙasa bata gan shi ba, har da inda bai dace ta duba shi ba. Amma fayau babu shi, babu alamarsa. Sai a sannan jikinta ya yi sanyi, ta tabbatar da cewa hannu ne ya ɗauka, to waye? A hankalinta ya tashi da ta tuno mutane biyu da take zargi, ta san su ne za su iya shiga cikin ɗakin nata a kowane lokaci. Ta rasa dalilin da ya sa jiya sam ta sha'afa ba ta rufe ƙofar da makulli ba. Jikinta a sanyaye ta yi wanka ta fita daga cikin ɗakin don dama tana fashin sallah. Kowa yana zaune a dining, da alama ita kaɗai ake jira. Cikin sanyin jiki duka ta gaishe su. Idon Ammar a kanta ganin yadda ta sake mashahurin kyau. Mami sosai hankalinta ya dawo kansu, don yadda suke kallon juna zai tabbatar maka da wata a ƙasa. Ya aka yi sam tunaninsu da hangensu bai taɓa kawo haka ba? Da sauri Ammar ya kawar da kansa bayan da ya fuskanci a inda yake. A gurguje ya gama cin abinci, cikin hanzari ya miƙe yana zarar tissue ya goge bakinsa. Abba ya kalle shi, "Har ka yi me?" Yana murmushi ya ce, "Na ƙoshi Abba, yau ina busy ne, akwai abubuwa da yawa a gabana." Abba ya ce, "Ai kuwa ko kai ne ruwa sarkin gudu, dole ka tsaya akwai maganar da za mu yi." Ammar ya saki murmushi ya ce, "To Abba, bari na je na jira ka a falonka." Da sauri ya fice, baya son zama sam sam kusa da Munira saboda yadda maganaɗisun sonta yake fusgarsa. Allah Allah ma yake a ɗaura aure ko ya rage ganinta akai-akai. Abba ya shigo falon ya zauna kusa da Ammar suna fuskantar juna. Kasancewar a coffee chairs suke zaune, Ammar da sauri ya gyara zamansa tare da addu'ar Allah ya sa Abba bai fuskanto shi ba, ganin yadda ya ƙura wa hoton Munira ido. Abba nunawa ya yi kamar ma bai ga abin da yake ba, ya fuskance shi. "Ammar, tsawon wani lokaci kuka ɗauka kuna soyayya da Munira a ɓoye?" A bazata ya ji maganar, hakan ya sa shi ɗagowa a hargitse, ƙirjinsa yana dukan tara-tara. Shi kenan ta faru ta ƙare, abin da ya faɗa kenan a zuciyarsa, ƙarya ta ƙare. Abba ya yi masa ƙuri da ido sosai ya sha jinin jikinsa, ya amince tabbas da wata a ƙasa. Ajiyar zuciya ya ja, "Ammar, tun farko me yasa baka gaya mana zaɓin zuciyarka ba? Kanka ko na ce ku kuka cuci kanku har sai da asiri ya tonu. Yanzu da an ɗaura auren wa gari ya waya, ashe dalilin ciwon ƙanwarka Munira duk a dalilin son ka ne?" Da sauri Ammar ya ɗaga kai, "Dalilina kuma Abba?" Abban bai yi masa magana ba illa da ya cillo masa diary. "Karanta ka ji abubuwan da suke damun 'yar uwarka." Ammar ya ɗauka ya karanta tsaf. Kalaman zallar so da take yi masa mamaki ya ishe shi da har ya gaza gano hakan tattare da ita. Lallai ba ƙaramar dauriya gare ta ba da har ta iya ɓoye sirrin zuciyarta ba tare da kowa ya fuskance ta ba har zuwa sanda ta iya ta yi wa zuciyarta lahani. A yanzu kam ya samu madafa ta inda zai kare kansa. Kunya ya ce da Muniba baya son ta. To da wani idon ma zai kalle ta idan ya yi mata haka? Tabbas ya yi mata butulci. Don haka cikin dakiya ya ɗago ya kalli Abban nasu. "Wallahi Abba, ban san tana so na ba." Abba ya ɗan girgiza kai. "Ta ya kake so na amince da hakan bayan kai ga son ta nan a ƙwayar idonka?" Ammar ya yi saurin kau da kansa saboda baya so Abba ya hango ƙaryar da yake yi masa. "Sam Abba, babu wannan a raina. Illa kwana biyu nakan ji tausayinta ganin irin ciwon da yake son kama ta. Asali ma akwai abokaina da suke son ta, ganin suna soyayya da Munir ya sa ban ba su dama ba. Amma tunda ni dama Muniba ce zaɓina, kai ma ka sani tun ina yaro Muniba dai ita ce zaɓina."
Abban ya girgiza kai, ya kuma amince Ammar baya son Munira tunda bai ga shaida ba, ita ce dai take haukanta. Ya sallami Ammar haɗi da zabga uban tagumi na yadda zai yi da al'amarin Munira. Abu ɗaya zai yi, ya yi mata aure ta hanyar ba ta zaɓi ta fitar da mutum ɗaya daga cikin tarin manemanta. Ya san idan har ta ga ta yi aure za ta saduda. Mami ganin fitar Ammar, hakan ya sa ta bazamo ɗakin Abba da sauri domin ta ji inda aka kwana. Ta zauna tana kallon Abban. "Ya kuka yi da shi?" Abba ya girgiza kai, "Munira ce take haukanta. Ammar ya tabbatar min babu wannan a ransa, Muniba dai ita ce zaɓinsa." Mami ta saki ajiyar numfashi tare da zabga uban tagumi. "Allah ya sani ba na son ciwon ‘yata ya yi sanadiyyar ruguza lafiyar zuciyarta, abin da likita yake gudu. Yanzu Abba ya za a yi?" Ya ɗan dube ta. "Yadda za a yi, tilas ta cire shi daga zuciyarta ta nemo wani ta sanya ya maye gurbinsa. Aure zan yi mata ita ma, don haka tashi ki turo min ita." Mami ta tsura masa ido alamar tana jin tsoron al'amarin. "Kada ka yi mata faɗan da zai dugunzuma mata zuciya, don Allah ka bi ta ta lallami." Abba ɗaga kai kawai ya yi. A ɗaki ta samu Munira ta haɗa kai da gwiwa tsabar tana tunanin waye ya ɗauke mata diary da duk wasu sirrikanta suke ciki. A yau ta yi nadamar sanin diary a rayuwarta, yanzu da babu shi ba ta yadda za ta yayata sirrinta. Dama Bahaushe ya faɗa, ko haƙa rami za ka yi ka binne magana sai ta fito, gashi kuwa a yanzu ta gani zahiri. Shigowar Momi ya sake kaɗa 'ya'yan hanjin cikinta, da sauri ta bi Mamin da ido. Mami ta bi ta da kallon tausayawa, ta san abin da 'yar ta take ji a ranta saboda ita ma ta taɓa riskan kanta a wannan yanayin da aka ce ba Abbansu za ta aura ba, wani aminin yayanta za ta aura, kasancewar shi ya fara son ta, don dole aka amince da ta auri Abbansu tunda shi jininsu ɗaya. Dafa ta ta yi, "Munira, ki je in ji abbanki." Kankace meye wannan tuni hawaye ya shiga wanke mata fuska. Shi kenan ta tabbatar an ga diary, yau abin ɓoye zai fito fili. Cikin kulawa Mami ta ce, "Me ke damun ki ne daga an ce ki je in ji abbanki za ki sa kuka? Munira, ko dai akwai abin da kike ɓoyewa ne?" Da sauri ta girgiza kai. "Babu, babu Momi, idan ma akwai wallahi da ne, yanzu babu komai a zuciyata." Mamin bata nuna mata ta gane komai ba, illa girgiza mata kai da ta yi. "To ni dai ban ga abin kuka ba don kawai na ce ki je in ji abbanki." Daga haka ta fice ta bar Munira a tsaye tana tunanin tudun dafawa. Da na sani take zabgawa ya fi 100 a cikin ƙasan zuciyarta. Jikinta a saɓule ta tafi falon Abba, ta san dai tuni mai afkuwa ta afku, sai dai a kori gaba. Da sallama cikin sanyin murya ta shiga falon Abban, daga shi sai Mami a wajen. Lissafi take masa na raguwar kuɗin da za a kashe da biki. Yana murmushi ya amsa wa Muniran haɗi da cewa, "Maminki so take ta yi min tik a bikin nan." Munira sam kasa murmushi ta yi. To ina ta ga wannan juriyar bayan ta hango diary ɗinta a saman cinyar Abban? Jikinta sosai yake rawa har bata san sanda ta durƙushe ba. Abban bai bi ta kanta ba illa ci gaba da lissafi da suka yi da Momi har sai da suka gama, sannan ya juyo kan Munira. "Autar Abba, na dawo kanki." Idonta zuciyarta na lugude, da ta san a wannan ranar za ta zo tabbas da bata aikata abin da ta aikata ba. Da ko son Ammar zai kashe ta sai ta san yadda ta yi ta yakice shi. Abin mamaki sai ta ji Abban sam bai yi mata maganar wannan batun ba, illa cewa da ya yi, "Autata, kamata ya ke ma cikin manemanki ki samo mana mutum ɗaya mu sha biki." Sosai ta ji wani sanyi ya rufe ta, duk da dai ta san cewa suna sane da zancen, kawai dai sun ɗauke kai ne. Bata ba shi amsa ba har zuwa sanda ta ji ya ce, "Kin ji autata?" Da sauri ta girgiza masa kai. "Abba, a yanzu dai babu batun aure a raina, karatu shine burina, amma har idan auren kuke so na yi, insha Allahu zan yi ƙoƙari na daidaita da wani." Abba ya girgiza kai. "Ba gaggawa nake ba, tunda har kin ce karatu kike so, Allah ya ba da mai amfani. Auren ya zo Ubangiji ya maye miki gurbin Ammar da miji na gari fiye da shi Ammar ɗin. Ubangiji ya yi miki albarka, tashi ki je." Ina ma ƙasa za ta tsage ta shige haka ta ji don tsananin kunya, yanzu kam babu wani ɓoye-ɓoye, sun san sirrin zuciyarta. Jikinta tamkar lagwani don laushi. Haka ta miƙe ta fice daga falon. Allah Ubangiji ya sa labarin ya tsaya a tsakanin iyayenta biyu, kada kowa ya ji balle ya je kunnen Ammar da a ranar ba za ta taɓa yafewa zuciyarta ba da ta hasaso mata Ammar a matsayin masoyi.
Bata san tuni aikin gama ya riga ya gama ba, da bata wahalar da kanta wajen yin addu'a ba. A hanzarce ta miƙe daga gaban Abban bayan Abban ya yi mata izinin tafiya. Tafiya take sam bata san inda take jefa ƙafarta ba har zuwa sanda ta isa falon. 'Yan matan gidan suna jiran ta su fita ƙaraso sayayya. Ɗan yamutsa fuska ta yi haɗi da sanar da su ba ta jin daɗin, kasancewar sun san ba ta da lafiya. Bata ishe ta ba yasa basu takura mata ba. Aisha ta bawa nata sautin ta shiga ɗaki ta kwanta lamo. Sam Mami bata san bata gidan ba, a tunaninta sun tafi tare. Hakan yasa da zata fita bata neme ta ba, ta yi wa masu aiki sallama ta fita. Har azahar tana kwance sai juyi take a kan gado, ta kuma rasa mai yake damunta. Sai da ta ji cikinta yana ƙullewa sannan ta tuna ba wani cikakken nutsuwa ta samu ta karya sosai ba. Miƙewa ta yi ta isa kicin, nan ta ji gidan shiru, sai mai aiki ce take sanar da ita wai Hajiya ta fita. Munira ta ɗaga kai haɗi da cewa, "Kin gama abinci?" "Na gama," ta bata amsa cikin nutsuwa. Munira ta tsakuri abincin kaɗan sannan ta tafi ɗaki. Bayan gama cin abincin ta ji tana jin zafi sosai, hakan ya sa ta shiga toilet watsa ruwa. Daidai lokacin Ammar ya dawo gidan cikin cin abinci. Mai aikin ya kalla yana mata magana, "Babu kowa a gidan ne?" Gaje mai aiki ta ce, "Ba kowa sai Hajiya Munira." "Munira ya faɗa?"